Shu'umin Namiji, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 41. Littafin da gabata mun dakata daidai inda suna shiga cikin asibiti direct aka wuce da Zara labour room. Wasu likitoci ne guda uku mata akan ta, babu abun da take sai salati da cije baki. Ita kaɗai ta san me take ji. Ganin ba zai iya jurewa ba ya sanya ya fada cikin labour room ɗin da yake dama asibitin su ya kawo ta. Yana zuwa gaban gado ya kama hannuwanta, buɗe wahalallun idanuwa ta yi ta kalle shi. A tare wasu hawaye masu zafi suka fito daga cikin idanuwansu. Matsanancin tausayinta yake ji fiye da tunanin mai tunani. Hannunsa da ke saman nata ta kama ta matse, haɗe da girgiza masa kanta. Cikin wata iriyar murya mai ɗauke da tsananin ciwo ta ce, "Ka yafe min idan na mutu, don Allah, ka ji?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kai ya girgiza mata haɗe da cewa, "Ba za ki mutu ba Zara, za mu rayu a cikin duniyar mu insha Allah. Za ki raini abun da za ki haifa da hannunki insha Allah." Cike da tsananin rauni ya faɗi haka sosai zuciyarsa ta karye, ba ta sake cewa da shi komai ba, kawai dai ta ɗauke idanuwanta a kansa. Ci gaba ta yi da nishi haɗe da karanto addu'a. Dokto na riƙe da hannunta yana ta tofa mata addu'a haɗe da shafa kanta, ƙwalla ne kawai dai suka fito daga idanuwansa. Wani irin yunƙuri haɗe da nishi ta yi, sai ga kukan jariri ya cika ɗakin laƙwas. Haka ta yi akan gado, lokaci guda komai nata ya tsaya. Motsi da numfashinta duk suka ɗauke, kumatunta ya soma bubbugawa yana kiran sunanta. Hawaye kuwa akan fuskarsa, wani na koran wani kamar ma an buɗe famfo. Wata daga cikin likitocin matan ne ta ɗauki yaron ta kai shi wajen da ake aje jariri. Kallon Dr. Sadiq da yake hawaye ta yi ta ce, "Habasa, wannan fa ba wani abun damuwa ba ne, ka sani yanzu za ta farfaɗo insha Allah." Hankalinsa ma baya wajen ta balle ya ji ma me take ce masa. Ci gaba yayi da baje basirarsa, shi kan ma gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta toshe. A maimakon ma ya bata taimakon da ya san ma zai dawo da ita hayyacinta, sai ya tsaya yana kiran sunanta yana kuma jijjiga ta. Likitan ce ta shiga bata taimako, wani ƙaƙƙarfan ajiyan zuciya Zaran ta sauke, alaman ta farfaɗo. Bayan kamar mintuna 3 ta shiga buɗe idanuwanta a hankali, da shi ta fara tozali yana nan a gabanta sai kuka yake. Hannunta ta miƙa masa, da sauri ya taho ya kama hannun, kissing ɗinta yi akan goshi haɗe da rungumota. A tare suka shiga sauƙi ajiyan zuciya akai-akai, sun kusan mintuna 8 a haka kafin nan ta ɗan janye jikinta daga nashi, murya a sanye ta ce, "Ina Hajiya? Tana waje?" "Tana waje," ya ba ta amsa a taƙaice, yana mai binta da kallo mai ɗauke da tsananin ƙauna haɗe da tausayi mai ruguza zuciya. Wata daga cikin likitocin ne ta ce, "Sir, ya kamata a kimtsa ta sai mu kai ta ɗakin hutu." Juyawa ya yi ya kalli likitan haɗe da cewa, "Babu buƙatan ɗaya daga cikinku sai ta kimtsa ta. Ni da kaina ma zan kimtsa ta ba sai sa tana buƙatar ɗinki fa saboda ta ƙaru." Likitan ta kuma faɗa mata haka. Ta faɗa mishi haka. Ai da sauri ya kalli Zara, take hawayen da ke ciki a cikin idanuwansa suka gangaro kan kuncin sa. Wani sabon tausayinta ne ya sake kama shi. Ina sam ba zai iya mata ɗinki ba, ba zai taɓa koda kwatantawa ba ma. Da kansa da hannunsa ya huda Zaransa, wannan kan abun ba mai yiwuwa ba ne. Ya faɗi haka a cikin ransa, bai ce da likitan komai ba, sai matsawa da ya kusa da Zara ya sake sumbatar ta a karo na biyu. Wata allura ya ɗauka ya yi mata hannunta ta yanda ma ya san ba za ta ji zafi ba. Kallonta ya yi, still dai hawaye yake, da ƙyar ya iya jan ƙafansa ya fice daga cikin ɗakin. Abin mamaki ko ta kan jariri bai bi ba, tun da ma ya faɗo duniya bai kula shi ba, yana ta bin rabin ransa Zara. Likitocin nan ne su suka ɗinke ta tsaf, sai dai ma bata ji wani zafi ba, domin alluran da doctor ya yi mata allura ce mai ƙarfi da ke hana jin zafi. Suna gama ɗinkewa, wata daga cikin likitocin ta kama ta suka wuce cikin bathroom. Likitan ce ta haɗa mata ruwa ta yi wanka, tana fitowa likitan ta bata wata riga wacce ta karɓo a wajen Hajiya ta sanya. Miƙa ma jaririyar likita ta yi, hannunta na rawa ta karɓi jaririn ɗan nata, tana karɓansa ta ji wani irin sanyi a ranta ya ratsa zuciyarta. Fuskar Dr. Sadiq ta kalla sak akan fuskar yaron nata, lokaci ɗaya ta ji wani irin so da ƙaunarsa sun cika mata zuciya.
Tana fitowa a cikin labour room ɗin, Hajiya da Dr. Sadiq suka yo kanta. Daga ita har jaririn Hajiya ta haɗa su ta rungumo, sai ga ƙwallon farin ciki na zuba daga idon Hajiya. Amsar yaron ta yi daga hannun Zara haɗe da sanya sa a cikin ƙirjinsa ta rungumo shi tsaf. Sosai take jin ƙaunar jikan nata, musamman ma da ta ga yana kama da ubansa, sai dai duk da haka akwai kamannin Zara a tattare da shi. Dr. Sadiq kuwa ko kunyan Hajiya da ke tsaye bai yi ba, ya je rungumo matarsa kyakkyawa, kiss ya sauke mata akan kuncinta har da ɗaura kansa akan kafaɗarta. Saurin ture shi ta yi daga jikinta, ta haye gado ta kwanta tana sauke numfashi, kawar da kanta gefe ta yi, wasu irin siraran hawaye ne suka gangaro daga cikin idanuwanta. Ita kaɗai ta san menene ya sa ta wannan hawaye. Mintuna kaɗan bacci ɓarawo ya ɗauke ta, da gani kuma ka san tana jin daɗin baccin. A lokacin da doctor ya karɓi jaririn hannu Hajiya A lokacin da doctor ya karɓi jaririn hannun Hajiya, kafe shi ya yi da manya-manyan idanuwansa, wani irin ƙaunar ɗan nasa ne ke fusgarsa. Sosai yaron ke kama da shi, rungumo ɗan nasa ya a cikin ƙirjinsa, sai kawai dai ga hawaye yana fita daga cikin idanuwansa. Kallonsa ya maida ga Zara wacce take ta bacci. Wutar santa ne ke ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Lallai Zara tana da babban matsayi a gare shi, ta ba shi farin ciki mai ɗorewa. Ta haifa masa ɗa, ta yi masa komai a duniyar nan, bai san da menene zai saka mata ba. Hajiya da kanta ta kira Inna ta sanar mata maganan haihuwa. Dama tuni Anti Raliya kam ta tsofe a asibiti. Ko da su Inna suka ji cewa Zara ta haihu, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, sun ɗan ji daɗi, sun yi murna sosai. Ita da Baffa duka suka rankayo zuwa asibiti. Ba ita ta farka ba sai bayan azahar. Bathroom ɗin ɗakin da take ciki ta shiga haɗe da sake tsaftace jikinta. Tana fitowa kuwa ta samu doctor ya karɓa musu takardar sallama. Gaba ɗaya likitocin asibiti babu wanda bai taya Dr. Sadiq murnan samun ƙaruwa da ya yi ba. Har ɗaki suke zuwa su duba Zara su kuma taya su murna. Hanyar da Hajiya ta ga ya miƙe ne ya sanya ta cewa, "Wai ina za ka ne da mu, Sadiq?" Da confidence ɗinsa ya juya gare ta haɗe da cewa, "Gidana mana, Hajiya." "Gidanka? To ba gidanka za mu ba, gidana za mu. Hauka kake na ɗauki yarinya da ɗanyen jiki na baka? Wa ma zai tsaya ma ya kula da ita? Maza juya akalar motar nan." Hajiya ta faɗi haka babu alamar wasa kan fuskarta. San ma ba haka ya so ba, amma babu yanda zai shi kenan, shi ba za a bar shi ma ya ji ɗumin matarsa ba da na ɗan shi kenan. Haka ya ta yin ƙunƙuni a cikin ransa shi kaɗai har suka isa gidan Hajiya. Abinci mai rai da lafiya Hajiya ta kawo wa Zara, ga kuma gasasshen nama. Bayan ta ci abinci, Hajiya da kanta ta sake yi mata wanka. Zama ta yi a gaban mirror ta shafe jikinta da mai mai ɗan daɗin ƙamshi. Powder ta shafa a fuskarta, bata tsaya nan ba har jan baki ta shafa wa labbanta, ga kuma kwalli da ta sanya cikin idanuwanta. Mascara ta ɗauka ta zuzzura akan eyelashes ɗinta. Take fuskarta ta ƙara yi mata kyau. Wani irin riga da siket na material ne mai tsada ta sanya a jikinta. Take ta koma yar baby kamar yanda take da. Dogon gashinta ta kanannaɗe a bayanta haɗe da hayewa gado. Za ta ci gaba da bacci. Miƙa mata yaron Inna ta yi haɗe da cewa, "Wani kwanciya kuma zaki bayan ma baki ba yaron ki nono ba?" Shagwaɓe fuska Zara ta yi haɗe da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Da ƙyar ta iya ciro nonon nata ta kai bakin yaron. Yana kamawa ta runtse idanuwa da ƙarfi saboda wani zafi da ta ji. Haka dai ta ɗan daure, shi kuma yaron sai zuƙe ta yake. Gajiya ta yi da jin zafin, ta cire nonon a bakinsa, kwantar da shi ta yi ita ma, kana ta kwanta a gefensa. Baccin gajiya ne ya kuma ɗaukata. Idan dai har ta ji saukan numfashinsa akan Idan dai har ta ji saukan numfashinsa a kan wuyanta, to ya zame mata dole ne farkawa daga baccin da take. Yanzu ma saukan numfashin nasa ne ta ji a daidai saitin kunninta. A hankali take ware idanuwanta har suka ta sauke su a kan shi. Murmushi ya sakar mata haɗe da ɗaura kansa akan ƙirjinta. "Ina son ki," ya faɗa murya a sanye. "Ni ma ina son ka," ta faɗa tana mai lumshe idanuwanta. Iskan bakinsa ya hura mata kan fuska haɗe da sake rungumo ta. Ɗayan hannunsa ya sanya ya shafa kan jaririn nashi da ke ta bacci. Haka ya kafe shi da ido Hajiya da Inna suka shigo cikin ɗakin a tare. Da sauri Zara ta janye jikinta daga na doctor, shi ma a kunyace ya sauka daga kan gado yana sosa kansa. Allah ya shirya, Inna kina gani ko? Wai da a haka yake so wai na bashi ita," in ji cewar Hajiya. Murmushi kawai Innan ta yi, bata ce komai ba. Su Inna an zama mutanen kirki. Kallon Doctor Hajiya ta yi haɗe da cewa, "Zo mu je, ina son magana da kai." Babu musu ya bi bayan ta suka fice daga cikin ɗakin. Zama ta yi akan kujera haɗe da mai da hankalinta gare shi. "Me da me kake shiryawa sunan nan ne?"
Sannan kuma da wani suna kai wa yaron nan huɗu ba? Murmushi ɗan ya haɗe da cewa, ai na gama shiri na tuntuni Hajiya, dama lokaci ko muke jira, sannan kuma dama tuntuni sunan babanta nake son sa wa yaron, da shi kuma na yi masa huɗu ba. Hajiya ta ce, masha Allah, to Allah Ubangiji ya raya shi, hakan da kai kuma ka kyauta, tashi ka je, dama maganan da za mu yi kenan. Miƙewa ya haɗe da yi mata sallama ya fice daga cikin falo. Lokacin da Husna ta zo ganin baby kusan haukacewa ta yi, sai santin yaro take wai yayi mata kyau sosai, kuma ma komai nasa irin na babansa, ga idanuwansa kyawawa. Ita dai Zaran ma dariyanta kawai take saboda ita ma Husna tana ɗauke da ɗan ƙaramin ciki. Akwatuna guda biyu Dr. Sadiq ya kawo na Zara, ɗaya nata ɗaya na bebinsa, wai kayan barka. Kaya ne masu kyau da tsada na gaske, sosai ya kashe kuɗi, wai a hakan ma wasu kayan na nan zuwa. Kulawa Zara take samu a wajen Hajiya sosai, idan ka ganta ma kamar ma ba ita ce ta haihu ba. Sosai jikinta ya murɗe, ta sake wata fresh da ita. Hasken fatar ta ma sosai ya ƙaru, komai nata ya cika, ta ƙaru ta yi kyau. Shi kansa Dr. Sadiq idan ya ganta ko son ɗauke idanuwansa a kanta baya yi, saboda yanzu ta sake zama wata mace ta musamman, duk inda ta zauna kuwa ƙamshi take rabawa. Ranar suna yaro ya ci sunan baban Zara wato Adam, za ana kiransa da Asad. Lokacin da labarin suna da aka sa wa yaro ya zo kunnen Zara sosai ta ji daɗi, wani irin farin ciki ta ji a cikin ranta. Girman doctor kuwa ya ƙaru a cikin idanunta, ta tabbatar cewa shi ɗin mai so da ƙaunarta ne. Da sassafe mai yi mata makeup ɗin ta zo ta tsatsara mata ado sosai, fuskarta ta sha kwalliya, wani daddaɗan kyakkyawan lace orange and milk color ta sanya a jikinta wanda ya ji ɗinkin riga da skirt irin 12 pieces ɗin nan. Sosai kayan suka yi mata kyau domin sun ja kuɗi wajen sayen su da ɗinka su. Kowa ya ga Zara da bebinta sai ya ce masha Allah saboda sun sha kyau sosai. Hidima sosai aka yi tun daga kan abinci da abun sha har zuwa abubuwan da za a raba wa baƙi. Akwati guda biyu Hajiya ta yi wa Zara da ɗanta. Haka Baffa ma akwati ya yi mata ya ma Inna. Inna zagewa ta yi ta yi wa Zara akwati shaƙe da kaya, Anti Raliya ma akwati ta mata. Sosai Zaran ta sha kaya har rasa ma inda za ta saka kayan ta yi. Ana cikin haka sai ga kayan Dr. Sadiq sun iso. Akwatuna guda huɗu, biyu nata ne shaƙe da kaya, saura biyun kuwa na yaronta ne. Bata gama mamakin irin dukiyar da Dr. Sadiq ya kashe mata ba sai ga Anti Raliya tana rangaɗa guda hannunta riƙe da key. Danƙawa Zara key ɗin ta yi a hannunta haɗe da cewa, ungo amsa, kyauta ce ta musamman daga mijinki, ya baki kyautar gidansa da ke cikin Asokoro. Mamaki ne ya kusan kashe Zara. Gida kuma anti? Ta tambayi Anti Raliya don ma ta yi tunanin ko kunnuwanta ne ba su jiyo mata da kyau ba. Ƙwarai kuwa gida, sai ma kin ga gidan dan ma gida ne mai tsananin kyawun gaske, ya fa kashe kuɗi sosai wajen ƙawata gidan, in ji cewar Anti Raliya. A anti, gaskiya ni kan bana so. Wani irin kyauta ne haka? Hidima da doctor yake yi da ni ma ta yi yawa. Daga haihuwa zuwa yau ya kashe kuɗi ya fi miliyan 3 fa anti. Yanzu kuma ya ce wai ya bani kyautar gida sukutum. Ina jin tausayinsa sosai anti, bana son na zama rauni. Ba na son na zama rauni a cikin arzikinsa. Zara ta faɗi haka da iyakan gaskiyarta. Murmushi Anti Raliya ta yi haɗe da sanya hannuwa ta dafa duka kafaɗun Zara. Kada ki damu Zara, shi ɗin mijinki ne kuma komai zai miki a duniyar nan ba za ya biya ki ba, kamar yadda ke ma ba za ki iya biyan sa ba duk abun da kika masa. Saboda haka babu wani abun damuwa don ya yi miki wannan kyautar. Kin cancanci haka ne a gare shi, don haka ma amshi makullin gidanki. Ke dai kawai dai ki yi masa godiya irin wacce ta dace. Anti Raliya ta faɗi haka tana mai damƙawa Zara makullin gidan hannunta. Kuka Zaran ta fashe da shi tana jin ƙarin ƙaunar mijin nata na kuma huda mata zuciya. Lallai ya zama mata dole. Lallai ya zama mata dole a gare ta ta ƙara ƙaimi wajen kyautata masa. Yamma na yi aka haɗa walima mai rai da lafiya. Bayan malama ta zo ta gabatar da wa'azi ne aka yi ciye-ciye aka kuma sha drinks. Duk wanda ya zo suna kuwa babu wanda bai samu kyaututtuka ba. Abun sai dai a ce alhamdulillah. Kafin magariba tuni mutane sun watse, gida ya saura daga Hajiya sai Zara da kuma Anti Raliya. Wanka ta sake yi ta tsantsara ado cikin wani irin material mai kyau da tsada. Wanda yana cikin kayan da doctor ya ɗinka mata don fitan suna. Doguwar riga aka yi mata wanda ya matuƙar kama jikinta sosai. Dogon gashinta da ya sha salon ta kanannaɗe a tsakiyar kanta.
Babu abun da yake fita a jikinta sai kamshin humra da na body spray. Zama ta kan gado haɗe da ɗaukan wayarta ta shiga kan WhatsApp. Yaron ta kuwa tuni dama yana wajen su anti da ke zaune a falo suna hira. Sadiya mai aikin Hajiya ce ta shigo cikin ɗakin haɗe da sanarwa Zara cewa wai ta yi baƙo yana falo. Ji ta yi gabanta ya ɗan faɗi, amma sai ta dake ta ce da Sadiyan ta ce da baƙon tana zuwa. Mayafi ta ɗauka ta yafa a jikinta, kana ta zura flat shoe ɗinta ta fice daga ɗakin. Su Hajiya ta samu zaune a falo, sai kuma wani wanda ma bata ma taɓa ganin fuskarsa ba. Kafin ta kai ga gaishe shi, shi ya ɗago mata gaisuwa. Amsawa ta tana murmushi. Gyara tsayuwarsa ya haɗe da cewa, "Saƙo ne dama aka bani na kawo miki. Yana waje, idan ma ba dama mu je sai ki gani." Kallon tsoro ta shiga yi masa saboda bata san shi ba, balle ma ta san wane ne ya aiko shi. "Ba damuwa, Raliya, raka ta sai ku je ku ga saƙon ko?" Hajiya ta faɗi haka dan ma ta lura da tarin tsoron da ya bayyana akan fuskan Zara. Hakan kuwa aka yi, tare suka fita da Anti Raliya. A kamfan ɗin gidan suka tsaya a gaban wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Mercedes maroon color. Mutumin ne ya buɗe ƙofofin motar duka. Take kayan da ke shaƙe a cikin motar suka bayyana. Ɗan makullin ya miƙa wa Zara haɗe da cewa, "Ranki ya daɗe, gashi nan, ni na cika umarni da aka bani, wannan kyauta ce daga mai gidana, ya ce na ce miki Allah ya raya." Mamaki haɗe da al'ajabi ne suka kama Zara da Anti Raliya. "Kyauta daga mai gidanka kuma? Waye shi to?" Zara ta yi masa duka wayannan tambayoyi cike da son jin amsa haɗi da kuma mamaki. Gani take kamar ma mutumin bai da ma cikakken hankali. Murmushi kawai ɗan aikin yayi haɗe da sake miƙa mata makullin mota ya ce, "Ki yi haƙuri, bai bani damar na sanar miki da shi ɗin ko waye ba, amma ya ce don Allah ki karɓa." Ta buɗe baki za ta yi magana kenan motar Dr. Sadiq ta kutso kai cikin gida. Kasa cewa komai ta yi har Dr. Sadiq ɗin ya fito daga cikin motarsa ya ƙaraso gare su. Kallon sa Zara ta yi, shi ma kallon ta yake. "Hajiya, ga makullin, ni zan wuce." Wannan mutumin ya faɗi haka yana sake miƙa mata ɗan makulli. "Ko ma waye ya aiko ka, ka ce masa bana so, dan ma bana buƙata." Ta faɗi haka tare da juyawa da niyyar ma komawa inda ta fito. Zara, sunanta da Dr. Sadiq ya kira ne ya sanya ta tsayawa cak haɗe da juyawa tana kallon sa. "Zo ki amsa, ki kuma yi masa godiya." Dr. Sadiq ya faɗi haka yana mai karantan yanayinta. Cike da mamaki ta ce, "Amma bana so ki ce komai, ki amsa kawai na ce." Ya katse ta daga maganar da take ƙoƙarin yi. Jiki a sanye ta karɓi makullin mota ciki ciki ta ce, "Ka ce na gode." "To kawai," ɗan aikin ya ce, kana ya juya ya fice daga cikin gida. "Wai me ke faruwa ne? Waye ya aiko shi?" Anti Raliya ta tambayi doctor, dan ma ta lura kamar ma yana da masaniya akan wanda ya aiko motar da cikinta ke shaƙe da kaya. Murmushi doctor ya haɗe da cewa, "Wani amini na ne da ke zaune a Dubai, shine da na gaya masa ta haihu ya yi mata wannan kyautar." Dafi ƙirji Anti Raliya ta yi tare da cewa, "Lallai wannan koma waye shi yana je da naira. Wannan motar fa za ta kai akalla ba ƙasar ba 4 million in ma ba tafi ba. Ga kuma kayan da ke cikinta wanda su ma kaɗai sun haura 1 million. Me kenan yake nufi?" "Babu wani abun da yake nufi, anti. Haka dama shi yake kyautarsa, mu je ciki." Ya ƙare magana yana kallon Zara wacce ma ta daskare a wajen, cike da mamakin kyautar abokin doctor ɗin. Anti Raliya ta ja kafanta ta koma falon Hajiya. Zara ma jikinta a sanye ta bi bayanta, shi ma falon ya nufa. Yanda ya ga tana tafiya a sanyaye ne ya sanya shi yin wani murmushi kawai. Bata tsaya a falon ba, direct ɗakin da yake masaukinsa ta wuce. Tsayawa ta yi a gaban mirror, zuciyarta cike da tarin tambayoyi kala-kala, san ma bata ji zuciyarta ta aminta da kyautar nan da aka yi mata ba. Kwata-kwata bata ma yarda cewa wai abokin doctor ba ne ya bata. Tana a cikin tunanin ya turo ƙofar ɗakin ya shigo ɗakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa sallama ta yi haɗe da zuba masa idanuwa, da gani kai ka san tambayoyi ne a cikin bakinta. Takowa ya ƙaraso dab da ita, hannunsa ya sanya ya jawo ta jikinsa, sai da ya shaƙi daddaɗan ƙamshin da ke fita a cikin jikinta. Ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Kin yi kyau sosai." Murmushi ta ƙaƙalo na dole haɗe da cewa, "Na gode." Cikinsa ya shafa tare da cewa, "Yunwa fa nake ji sosai, na yi missing ɗin sweet cook ɗina. Sweet cook ɗinki. Please dan Allah ko za ki kawo min abinci? Me yasa ma kake barin kanka da yunwa? Ka san bana so, yanzu me za ka ci na kawo maka?" Ta tambaye shi cike da kulawa. "Ko ma me idan kika kawo mini, ni mai ci ne." Ya faɗi haka yana mai zama a bakin gado. Har ta kusa fita daga cikin ɗakin sai kuma ma ta tsaya cak haɗe da juyowa, idanuwansu ya faɗa cikin na juna domin dama shi ma kallon ta yake. "Waye ne ya turo min da mota? Na san ka san wane ne. Kuma na san ko waye domin zuciyata ta faɗa min cewa ba abokinka ba ne ya turo kamar yadda ka faɗa a baya."
Tambayar da ta yi masa kenan cike da burin samun amsa a gare shi. Bai yarda da abin da na faɗa ba kenan ko? Ya tambaye tana mai ƙara tsare ta da manya-manyan idanuwansa. Murya a sanye ta ce, ka yi haƙuri, ba wai ina nufin kamin ƙarya ba ne, kawai dai na ji zuciyata ce bata gamsu da amsar da ka bayar ga Antiraliya ba. Murmushi ya haɗe da cewa, zuciyarki ta faɗa miki gaskiya, domin dai ko ba abokina ba ne ya turo kamar yadda na faɗa a baya. Waro idanuwanta ta yi duk da zuciyarta ta raya mata cewa ba abokinsa ba ne, amma kuma duk da haka bata tsammaci jin haka daga bakinsa ba. Waye? Ta tambaya murya na rawa. Zaid, ya bata amsa taƙaice. Na gaji. Zaid, ta maimaita sunan a bakinta cike da tsananin mamaki. Yanda ya ga jikinta na ɓari shine abin da ya bashi mamaki lallai. Zallan tsoro ya hango kwance akan fuskarta, yayin da cikin idanuwanta kuwa suka bayyana soyayyar da ke kwance a cikinsu. Wato soyayyar Zaid shi ya sa ni ba tun yau ba, ba kuma zai yaudari kansa ba. Ya sani, ya sani ƙwarai Zara na son Zaid, so ba irin na wasa ba, so matsananci, amma kuma babu yanda zai yi. Da yana da iko to da ya cire mata son Zaid a cikin zuciyarta, amma wannan ba nashi ba ne, na Allah ne. Ya san Zara tana son shi, amma soyayyar da take wa Zaid ta daban ce. Da a ce zai iya to da ya danne zuciyarsa ya miƙa wa Zaid Zaid. Ya miƙa ta ga Zaid. Ya san hakan zai samar musu da farin ciki. Ita da Zaid ɗin, amma kuma ya san ko da ya yi hakan to ba mafita ba ne, domin dai a yanzu ya san dole idan baya tare da Zara za ta yi kewarsa. Yana sane da cewa ya kafa mata tutar sonsa, wanda ba za ta ankara da hakan ba har sai ran da ya zama baya tare da ita. Baya fatan wata ƙaddara ta raba su, amma ya sani komai daren daɗewa sai sun rabu, saboda akwai mutuwa ko shi ko ita, wata rana ɗaya dole zai bar ɗaya. Yau idan baya raye baya fata Zara ta auri wani namiji idan ba Zaid ba. Tunaninsa ya yi nisa, bai san da cewa ta ƙaraso inda yake ba sai da ya ga ta zube a gabansa tana kuka. Cikin muryar kuka take cewa, kada ka yi min haka doctor, wallahi ni bana son duk wata kyauta da za ta fito daga gare shi. Na ma manta shi a cikin rayuwata, bana so kuma na sake tuna shi. Ka mayar masa da kyautarsa, bana buƙata, farin cikin da kake bani kaɗai ya ishe ni. Tunda ta fara magana yake kallon ta, ajiyan zuciya ya haɗe da kamo hannayenta cikin murya mai sanyi ya ce, kin sani ba kyau mai da hannun kyauta baya. Me yasa? Me yasa to zaki haka? Me kike tunani akan Zaid? Dan dakatawa da maganar yayi haɗe da yin wani irin murmushi, kana ya miƙe tsaye daga zaunen da yake. Haɗe da kamo hannayenta a cikin murya mai sanyi ya ce, kin sani ba kyau mai da hannun kyauta baya. Me yasa to zaki haka? Me kike tunani akan Zaid? Dan dakatawa da maganar yayi tare da yin wani irin murmushi, kana ya miƙe tsaye daga zaunen da yake. Kyauta ce kawai yayi miki. Ai a tunanina hakan ba wai yana nufin wani abu ba ne. Ba zan tilasta miki ba, amma na san abin da ke cikin zuciyarki dan ma gashi har a idanuwanki sun nuna. So ba ƙarya ba ne Zara, haka kuma ba laifi ba ne dan zuciya na da so. Wannan ma wata ƙaddara ce wanda babu wani wanda ya isa ya kauce mata. Yana kai ƙarshen zancen nasa ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Da sauri ta je ta faɗa jikinsa, kuka take sosai, durƙusawa ta haɗe da zube gwiwowinta a ƙasa, kana ta riƙe rigarsa, kanta ta shiga girgiza kawa tana kuka ta ce, a'a, a da na so shi fiye da yadda na so kaina, amma yanzu baya cikin zuciyata kamar yadda kake tunani. Ina son ka da duka zuciyata, bana fatan wata ƙaddara ta zo wacce za ta raba ni da kai. Ka bani farin ciki, ka ji yadda ni daɗi, ka shayar da ni zuman soyayyarka. Ba zan iya watsa maka ƙasa a idanuwanka ba. Kai mijina ne wanda bayan kai bana da wani tamkar ka. Na san kai ɗin mai sona ne, amma me yasa kai haka? Me yasa kai da kanka zaka amince na karɓi kyautar wanda ya zama silar rugujewar rayuwata? Durƙusawa ya a gabanta haɗe da sanya hannuwansa ya share mata hawaye da ke akan kuncin fuskarta. Cike da kulawa ya ce, ba na son kukan ki Zara, na faɗa miki ba tun yau ba. Ke ɗin wata babban jigo kuma mahaɗi ne a cikin rayuwata. Na san zai iya cutar da rayuwarki, amma kuma hakan ba zai hana ki amshi kyautarsa ba. A yanzu kowa ya san cewa ke matata ce, saboda haka Zaid ba zai yi miki kyauta da wata manufa ba. Kuma kafin ma ya miki kyautar sai da ya tambayi amincewa ta tukunna. Na kuma amince masa, na yarda da Zaid Zara. Na san idan duka mutanen duniya za su taru su cutar da ke to Zaid ba zai yi hakan ba. Haka kuma idan ma ni zan iya cutar da ke to ina mai tabbatar miki idan Zaid ya san da haka to ba zai bari na cutar da ke ba. Zaid ɗin da kika sani a da ba shi ba ne wanda yake a yanzu. Kada ki yi tunanin wai ko zai ji haushi akan kyautar da Zaid ɗin ya miki, ko ni zan ji haushi.
A'a, ni ba jahili ba ne Zara, haka kuma halina ya bambanta da na wasu mazan. Ni mutum ne mai saurin fahimta, sannan kuma abu ne mawuyaci na yi wa wani mummunan zato. A gurin wasu mazan hakan zai iya zama matsala, amma a wajena hakan ba komai ba ne, tunda na san cewa ke ɗin tawa ce ni kaɗai. Ba kuma wai dan ma bana kishin ki ba ne yasa hakan ta faru, a'a, ni kalan nawa kishin ba irin wannan ba ne. Ina kishin ki sosai, sai dai kuma fa komai a cikin natsuwa nake yin sa. Ke kin san ina son ki, ina kuma kishin ki. Ya ƙare magana yana mai lakace mata dogon hancinta. Kuka ne ya kuma ƙwace mata, sai kawai dai ta faɗa jikinsa ta rungumo shi ƙam, shi ma rungumanta yayi. Yana shafa bayanta a hankali haɗe da hura mata iskan bakinsa a cikin kunnenta. Sai da ta yi kukanta sosai kafin nan ta soma sauƙi ajiyan zuciya, cikin murya mai sanyi ta ce, Kai na daban ne mijina, irin ka basa da yawa a cikin duniya. Hakika na fi kowace mace sa'a da na same ka, da kai kaɗai zan rayu har zuwa mutuwata. Kai ma ka rayu da ni ni kaɗai kaji, ba zan iya jure ganinka da wata mace ba bayan ni. Ina maka son da ban san iyakarsa ba. Murmushi da ke ƙara masa kyau ya haɗe da sanya idanuwansa, ya sanya bakinsa ya hura mata iska. Da ke kaɗai zan rayu Zara na, ni naki ne ke kaɗai, amma idan kina kukan nan fa dole zan ɗan yi shi. Na hango idan kina kuka dole zan ɗan yi ƙasa da idanuwana. Na hango wata sai na kawo ta ta wanke. Da ke kaɗai zan rayu Zara na, ni naki ne ke kaɗai, amma idan kina kukan nan fa dole zan ɗan yi ƙasa da idanuna na hango wata sai na kawo ta, ko wanke-wanke ne ma tana yi mana ko? Idan ma dare yayi kuma sai in raba muku kwana ko? Ko? Yawwa. Bata bari ya kai ƙarshen zancen nasa ba ta mumutsitsine shi a ciki, ta mutsine shi, sai da ya saki wata 'yar ƙaramar ƙara cike da shagwaba ta ce, wallahi ni dai kan babu ruwana da kai idan dai har ma ka ce za ka yi min kishiya. Dariya ya sosai haɗe da cusa kansa a cikin ƙirjinta. Ni na isa ma na yi wa 'yar sakaliliyar matata kishiya, amma ban dai sani ba, wataƙila ma idan na ga kin tsufa to na yi miki. Yanzu kan cikin zolaya ya yi maganar. Hannayenta ta sanya a cikin gashin kansa ta shiga yamutsawa har da ma kai masa cizo a wuyansa. Ita a dole wai za ta cije shi. Hannayenta ta sanya a cikin gashin kansa ta shiga yamutsawa har da ma kai masa cizo a wuyansa, sai da ta yi masa bujiga-bujiga da kayan jikinsa kafin nan ta ƙyale shi. Gashin kansa ma gaba ɗaya ta hargitsa masa shi. Ko da ta kawo masa abinci tare suka ci, yana kwance a jikinta, ita kuma tana ba shi abinci a baki. A haka har ya ƙoshi. Kallonta ya yi da idanuwansa da ke tsumawa kana ya ce, na matsu fa a bani ke fa baby na, wallahi ina kewar ɗuminki sosai, amma Hajiya gaba ɗaya ta kanainaye min ke, wai dole dole sai kin yi 40. Baby na, ki ce ta bar mu mu koma gidan mu kin ji? Cikin yanayi na shagwaɓa ya faɗi haka. Murmushi Zara ta yi haɗe da sanya hannuwa ta shafa kumatunsa cike da ƙaunarsa ta ce, ka yi haƙuri hubby, ni ma ina kewar sucking ɗinka, kuma ai ba wai ba zan dawo ba ne, zan dawo fa. Ta faɗi haka don ma kawai dai ta kwantar masa da hankali. Ya buɗe baki zai mata magana kenan muryar Hajiya ta karaɗe kunnuwansu inda take cewa, to iyayen rashin kunya, sai ka tashi ka tafi, dare na ƙara yi, ke kuma miji daɗi ko? Ga yaron ki nan, abinci yake so ki bashi. Kunyar Hajiya ne ya kama Zara, haka ta amshi yaron kanta a ƙasa. Doctor ko turawa Hajiya baki yayi gaba haɗe da cewa, Hajiya zan tafi, amma ki ɗan yi haƙuri, ba yanzu ba tukun, sai ɗan anjima. Baki Hajiya ta sake tana kallon sa, sannu mara ido. Wallahi sai ka tafi yanzu kuwa. Hajiya ta faɗi haka tana mai kame hannuwansa. Haka yana ji yana gani Hajiya ta ja shi ta fitar da shi daga ɗakin. Zara kan ma dariya take ta yi masa. Bayan ta shayar da yaronta ta shiga toilet ta yi wanka, doguwar rigar bacci kawai ta sanya, kana ta ɗauko diary ɗinta, rubutu ta yi a ciki ta mayar da shi ta a ma'ajinsa. Kwanciya ta yi lub a kan gado cike da tunani kala-kala, bacci ya ɗauke ta. To mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.